Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Adab, mai namaskar to all of you my people. To yau ma dai gani naku Umar na Gudu a cikin shirin nan namu mai farin jini, wato shirin Muleka India, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga ƙarƙashin YouTube channel ɗina mai suna Na Gudu Hausa TV. To a dai gurguje, akwai wata tambaya da aka turo min cewa wani jarumai ne suka yi gwagwarmaya suka kafu a masana'antar Hindu film cinema wanda ba taimakon wani nasu, bi ma'ana ko ba taimakon, bai san wani ba ko kuma bata san wani ba ko kuma wani nasu bayya fim, gwagwarmaya ka kafa kanka kai ɗaya ba tare da taimakon wani naka yana cikin sana'a ba. To akwai jaruman gaskiya sun kasance mata da maza ne kuma suna da ɗan dama. Na baya bayan nan Akshay Kumar yana ciki, jarumi Shahrukh Khan yana ciki, jarumi Salman Khan shi ma yana ciki. Jarumi Salman Khan babansa wani ne, domin a tarihin Hindi film cinema babansa Salim Khan yana ɗaya daga cikin rubuta labarai da babu kamar su. To amma shi da kansa ya roƙi babansa alfarma, ya ce kai ya dafa mashi a harkar shigarsa harkar fim, ya fi so shi ya kafa kansa da kansa. Akwai jarumi Rajesh Khanna, akwai jarumi Dharmendra, akwai jarumi Amitabh Bachchan, akwai jarumi Vinod Khanna, akwai jarumi Akshay Kumar, na faɗe shi. Still akwai jarumi Sunil Shetty, yana ɗaya daga ciki shi ma. A ɓangaren kuma jarumai mata, ba su kenan ba, akwai wasu ɗan katsewa dai ne. A ɓangaren jarumai mata akwai jaruma Hema Malini, akwai jaruma Rekha, akwai jaruma Sridevi, ita ma tana ciki. So shi maɗauko jarumi Dharmendra da farko. Jarumi Dharmendra ya zo gidan fim 1960, za a yi wani audition na wani fim. To shi ɗan ƙauye ne ma Dharmendra. To shi Dharam ya kasance ɗan ƙabilar Punjabi masu naɗa rawanin nan, kuma ɗan ƙauye ne. To da ya ji labarin za a yi wannan fim ɗin, sai ya shiga audition, su 1000 ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Fatan alkhairi a gare ku masoya na wanda kuke saurarar wannan shiri nawa na Muleka India, wanda nake kawo muku ƙarƙashin YouTube channel ɗina mai suna Na Gudu Hausa TV da kani naku Umar Na Gudu. So a satin da ya wuce mun tsaya a gwagwarmayar jarumi Dharmendra, domin kwan ba mu ƙarasa ta ba. So lokacin da Dharam ya yi wannan fim ɗin a 1960 bai karɓi ba, ya ringa yi wa mace supporting actress. To dai sillar ɗaguwar Dharmendra, akwai wani fim da aka kawo wa wani babban producer ne kuma director ne, Kamal Amrohi, kuma shi ne yake auren fitacciyar jaruman nan, wato Meena Kumari. To lokacin da aka kawo wa mijin Meena Kumari script ɗin fim ɗin, kuma Meena Kumari ce za ta ja fim ɗin. To da mijin ya karanta labarin, sai ce da producer fim ɗin, shi producer fim ɗin yana son a nemi jaruman da tauraruwarsu take tashi a lokacin, ya ce ko Rajendra ko kuma Manoj Kumar. To lokacin ita kuma Meena Kumari ta karanta, sai ce gaskiya in dai cancanta za a bi, labarin yaro ya kirawo. To da ta gaya mijinta haka, shi daraktan sai ce zai tuntuɓi furodusan su shawara. Ya gaya furodusan, furodusan ya ce in dai za a samu abin da ake so, ai shi kenan. To shine Meena Kumari sai ta nemi alfarma, ta ce tana son a yi casting ɗin Dharmendra a cikin fim ɗin nan. To shine aka yi casting ɗin shi. Shine fim ɗin da Dharam ya taka role a matsayinsa na jarumi a fim.
To bayan ya yi wannan 1966, akwai wani fim ɗin shi da Tanuja Mukherjee, babar Kajol. Ya zo wani fim shi da Sharmila Tagore. Sannan akwai wani fim ɗin shi da Vyjayanthimala. So ɗaguwarsa dai 1970 sun haɗu da Hema, Sita Aur Geeta. To a 1970 wanda Hema ta buga ta yi double role, character biyu ta hau, ta ƙauye da ta birni. Wanda shi fim ɗin Sita Aur Geeta sai da aka zaga wa jarumai mata kusan biyar zuwa shida ta yin fim ɗin. Farko an samu Sharmila Tagore, ta ce ba za ta yi ba. Aka samu Aisha Parekh, ta ce tana da show a Ingila. Aka sami Wahida Rahman, ta ce ba za ta yi ba. Aka samu Mumtaz.